Bismillahirrahmanirrahim a gidan marayu, babi na 44. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda fada ta haɗa baki da Amin, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Abu na gaba shine lokaci yayi da ya dace in ɗauki mulki in miƙa masu shi. Amma sai dai hakan ba zai yiwu ba sanadiyyar abin da Sarki Abdullah ya haifa ɗin mace ce. Sai dai zan ɗauki 80% na muƙami a miƙa 'yar marigayi, wato Fatima. Murmushi Yarima ya haɗe da duban inda Fatima ke zaune gefen Dijima. Dukkansu murmushi suka sauke wa juna. Mai martaba ya ci gaba da magana. Allah ya nuna min ranar da ya dace in yanke mummunan hukunci wanda ya dace da masu laifi guda biyu a cikin fadan nan. Gaban Hajiya Babba yanke ya faɗi. Nan da nan zufa ta shiga karyo mata a ta ko'ina a sassan jikinta. Safiya, kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin ke ɗin azzaluma ba ce sai da wannan lamari ya faru. Ashe ba tsakani da Allah kike zaune da ni ba. Kina zaune da ni ne saboda mulki da dukiya. Wanda hakan ya tabbatar min da duk ranar da na rasa su zaki guje ni. To tun kafin hakan ya faru ina mai tabbatar miki da na tanadar miki hukunci mai tsanani daga ke kuwa har 'yar uwata Rahina. Hukuncin da na yanke miki kuwa shine na sauwaƙe miki igiyar aure na guda ɗaya. Sannan na yanke miki hukuncin zama a kurkukun masarautar nan na shekara 5 sakamakon yunƙurin kisan kai da kika yi. Murmushi Fatima ta yi lokaci ɗaya ta ɗago kanta ta duba Hajiya Babba. Idanuwansu suka haɗu da juna ta sauke mata ƙayataccen murmushi, haɗe da kafe ta da idanuwa. Ke kuma Rahina, ba wani hukunci zan yanke miki ba face na yanke duk wata alaƙa taki da cikin masarautar nan. Na tsame ki a cikin 'yan uwana har zuwa lokacin da zaki shirya ki tsarkake zuciyarki. Sannan gidan da na baku ke zaune ke da mijinki, na ɗauki muƙamin galadiman gari gabaki ɗaya na ƙwace su daga hannunku. Zan miƙa su ga sarkin fada a bisa namijin ƙoƙarin da ya wajen nema Fatima ɗiyata farin cikinta. Sun kuyar da kanta Dija ma ta yi ƙwalla cike da idanuwanta jin hukuncin da mai martaba ya yanke wa iyayenta. Hannu Fatima ta sa ta riƙo hannun Dija ma. Lokaci ɗaya ta ɗago kanta suka haɗa idanuwa. Take tausayin Dija ma ya lallaɓe Fatima, wanda hakan ya sa ta girgiza mata kai alamar kada ta yi kuka. Kuka sosai Hajiya Rahina take mai cike da dana sani, wanda ba taɓa tunanin za ta wayi gari ta tsinci kanta a ƙasƙantacciyar rayuwa ba. Rana ɗaya duk abin da take taƙama da shi an ƙwace shi daga gare ta, sakamakon son zuciya da ruɗin shaiɗan da ta bi na zugar Hajiya Babba. Gashi ta kai ta ta baro. Ita dai Zuhura tunda ta sunkuyar da kanta bata ɗago ba, saboda kwata-kwata ba taɓa tunanin saboda ita mai martaba zai iya sakin uwar gidansa ba a dalilin mugun aikin da ta yi na yunƙurin kisan kai. Fatima, Allah ya miki albarka ke da abokiyar zamanki. Allah ya haɗa kawunan ku ku zauna lafiya, kun ji? Jinjina kai Fatima ta yi, amin ranka ya daɗe, ina godiya. Ina neman wata alfarma guda ɗaya ranka ya daɗe. Fada ta yi tsit, kowa na kallon Fatima, yayin da zuciyoyin wasu daga ciki suka shiga tsananin ruɗani. Baki da alfarma a masarautar Barayi Zaki Fatima, saboda sarautar ɗungurungun taki ce. Da ba don zuwanki a matsayin mace ba, da yau sarki zai yi murabus ya miƙa miki sarautarki. Da haka ko me kike so umarni kawai zaki ba da a yi miki shi. Murmushin jin daɗi Fatima ta yi. Akwai ‘yan uwana guda biyu a cikin gidan nan, Maryam da Bilkisu, waɗanda suka kasance marayu babu uwa babu uba. Suna nan suna bautuwa, ina so mai martaba ya ‘yanta su daga bayi zuwa cikakkun ‘ya'ya ranka ya daɗe. Kina da damar da zaki ‘yanta kowane bawa daga cikin gidan nan Fatima. Don haka Bilkisu da Maryam sun ‘yantu. Sannan na yi alƙawarin riƙe su a matsayin ‘ya'ya har abada. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Fatima, wanda sai da hawaye ya sauko daga idanuwanta. Abin da bata taɓa tunanin samu ba ko a mafarki, yau gashi ita ce a daular mulki. Sarautar gabaki ɗaya ta ce. Duk da ta sanadiyyar Yariman ta Kabiru wanda ya zame mata kyautar Allah. Bayan 'yan jawabi da mai martaba ya ƙara nan aka shiga gudanar da liyafa, wanda sarki ya shirya domin murnar dawowar mahaifiyar Fatima. Sannan ya roƙi iyayen Zara'u da su bar Zara'u ta zauna a masarautar, a sashen da za a gina mata nata na daban, da masu hidimarta, kasantuwar tana da gado a gidan nata da na 'yarta, da wanda Sarki Abdallah ya ba da wasiyar bata ko da an same ta a raye.
Bayan komai ya lafa wajen yamma ta baro sashen Ummu ta nufo sashen cikin gida, Daris ɓangaren Hajiya Babba ta shiga. Zaune ta same ta a ƙasan kafet, babu kowa a gaban a ɓangaren ta, ta yi shiru. Sai Fatima ta yi akan tana duban ta sheƙeƙe. Ranki ya daɗe sarauniyar sarkin masarautar Barayar Zaki. Yau ina sarautar, ina mulkin, sannan ina jijji da kai, ina cikar asalin taki, ina hadimanki da bayanki haɗe da kuyangi wanda ke sawa ki hana duk ina suke, shi kanshi auren naki ina yake? Ta sunkuyo ta ɗago fuskar Hajiya Babba tana ƙare mata kallo cike da fara'a. Na so a ce kin dawwama a cikin farin ciki a cikin daular mulki, sai dai son zuciya da ruɗin duniya da kururuwar sheɗan ya janyo miki babbar asarar da na tabbata cikin awannin da suka shuɗe kin yi da na sani ya fi sau miliyan Hajiya. Yau ina asalin naki? Na tabbatar da son zuciya irin naki ya sa kin guji danginki saboda ɗaukar mulki. Yau gashi an wayi gari babu ko ɗaya, za ki ƙare a zaman kurkuku. Kurkukun ma na masarautar da kika zuba mulki a da. Yau Fatima wadda ta kasance shegiya mara asali, ‘yar kwararo, ita ce mai mulkin da kike takama da shi. Shi yasa idan zaki gina ramin mugunta ka gina sa daidai ƙaurinka. Wataƙila ya rufta da kai, to gashi ke ramin muguntan naki ya rufta da ke. Ya zame miki kabari. A ƙarshe ina so in sanar da ke cewa ni sai na shayar da ke azaba fiye da wadda kika shayar da ni. A ɗakin da zaki zauna a kurkuku na sa an cika sa da kunamu masu harbi. Saboda ina so in ɗanɗana miki irin azabar harbin kunama. A fusace Fatima ta juya saboda tsananin baƙin cikin da take yi idan ta dubi Hajiya Babba. Da sauri ta riƙo ƙafafuwan Fatima. Ranki ya daɗe, ki taimake ni, kar ki min azaba. Ki tallafi rayuwata, wallahi summa tallahi na yi da na sanin abin da na aikata. Ta ƙara shi magana ta da kukan nadama. Au har na zama ranki ya daɗe kenan tun kafin a je ko ina. Yau Fatima baiwarki da ke wulaƙanta ta idon jama'a. Yau ita kika riƙa ƙafafuwanta kina neman gafarar ta ko? Ba ki ga komai ba sai bayan shekara 5 kin zama baiwata ni da ‘ya'yana. In aike ki daga kicin zuwa ɗakina. In sa kike yi min abin da na ga dama. Ina zauna na harɗe ƙafafuwa ina tare da mijina da ‘ya'yana da kishiyata. Za ki sha mamaki, amma yau tabbas kwana za ki nuna amma yau tabbas kwana za ki kunamu suna harbin ki. Rugo ta Hajiya Babba ta ƙara yi ta sa ƙafa ta take hannun Hajiya Babba, wanda sai da ta saki ‘yar ƙara. Bayan watanni 5 da faruwa hakan komai ya lafa. Fatima na zaune da cikin ta ɗan wata 8 wanda ya girma haihuwa ko yau ko gobe. Ita da Dija ma ne zaune a falo suna kallon wani series film. Ya tsina fuska Fatima ta yi tana ɗan cijewa. Ya dai Fatima, me kike buƙata? Ko abin ya zo ne? Girgiza kai kawai Fatima ta yi ta saki kukan shagwaba. Nan da nan hankalin Dija ma ya tashi ta ɗauki wayarta ta kira Yarima. Yarima yana tare da Ahmad sun je siyayyan kayan aure na Ahmad da Bilkisu, wanda tuni suka daidaita kansu. Sannan roƙon Bilkisu gaba ɗaya ya koma hannun mahaifiyar Fatima Zahra'u. Tamkar ita ce ta haifi Bilkisu haka take ji. Ɗaukar wayar Yarima yayi yana faɗin, menene kuma? Ba dama in fita kun riƙa kira na kenan. Uwar gida ke buƙatar mijinta a kusa da ita. Dan yanzu haka kuka ta sa min na rasa yadda zan yi da ita shine na kira ka. Dafe kansa yayi, shikenan ga mu nan zuwa, ya datse wayar. Ya dai abokina? Ahmad ya tambayi Yarima. Rigimar Fatima ce ta motsa, wai kuka take yi, so take in je gidan kawai. Ta sa min rigima. Wai in cire mata cikin da na yi mata, kaji fa. Haka ta min jiya wallahi da ƙyar na lallashe ta. Dariya sosai Ahmad ke yi. To kawai ya ce ka mata cikin? Ya tambaye sa cike da zolaya, dariya dukkansu suka saka. Bayan wata ɗaya Ayub ya kasance Juma'a, yau ne kuma alƙawarin Allah ya cika. Fatima ta haifi yaranta biyu duk maza, kyawawan gaske. Masu kamanni sak da ubansu, identical twins. Waɗanda tsabar kamanninsu ya sa aka yi musu shaida. Fatima ta ga tsantsan gata wajen wannan family ɗin gaba ɗaya. Ba ƙaramin hidima aka yi ba tun daga haihuwar Fatima har ranar da ya kasance ranar bikin suna. Komai da aka yi a wajen Dija ma ce ta shirya shi. Ita da ƙawarta Sunita, wadda dama tun yarinta suke tare. Da haka tare da ita aka yi hidimar suna. Sosai jama'a suka hallara waɗanda ba su samu damar zuwa bikin Fatima ba. Saboda yadda aka yi bikinta babu shiri. Masoyan Fatima ba su faɗuwa. Don Huzilaf tun ana jibi suna ta dira a gidan Fatima ita da Hindu. Da su aka yi komai. Hajiya Babba ce ke zaune duk ta fita hayyacinta.
Ta yi baƙiƙirin ta rame. Gabanta roba abinci ce wanda ake bata shi babu daɗi haka take ci maganin yunwa. Turo ƙofar aka yi da ƙafa, Fatima ce ta shigo. Hassan da Husaini na saƙale a kafaɗarta. Gabanta da bayanta duk hadimanta ne da escort ɗinta. Tsayawa ta yi tana bin Hajiya Babba da ido. Sai can ta nisa ta ce, "Na kawo miki jikokin sarki ne waɗanda suka fito daga cikin shegiya. Ki gansu magada mulkin ubansu." Hawaye Hajiya Babba ta shiga matsowa a idanuwanta, haɗe da shishshekar kuka wanda baya fitowa saboda tsabar wahalar da take ciki. Duk jikinta ya ruɗo-ruɗo tamkar mai borin jini. Ga wari da take yi na rashin wanka. Kukanki da ƙwallarki ba za su sa in yafe miki laifin da kika yi min ba. Domin kukanki ma ƙara tunzura ni yake yi. Don ke ce sanadiyyar da na rasa ubana. Inda baki sa an bi uwata an kashe ta ba, da ubana bai shiga matsanancin hali ba, wanda ya saukar masa da mummunan ciwon da ya ajalinsa. Don haka ki shirya kuka don baki gama ba. Don baki ga kuka ba ma tukunna. Don mai martaba ya mance da wata halitta Safiya. Tana gama faɗin haka ta juya abinta haɗe da tsirtar da miyau. Bayan shekaru 3 Fatima na ɗauke da wani cikin, yayin da Hassan da Husaini sun yi girma sun yi wayo, kuma riƙonsu gaba ɗaya yana wajen Dijama. Don tsakaninsu da uwarsu sai dai idan sun je gaishe ta. A wannan shekarun ko ɓatan wata Dija ma bata yi ba, balle a sa ran za ta haihu, wanda hakan ba ƙaramin damuwa haifarwa da Fatima ba. Kullum cikin yi mata addu'a take na Allah ya bata, tun daga Bilkisu nan dan ‘yarta Surayya tana goyo. Fatima babu daɗewa ta ƙara haihuwar mace, inda yarinyar ta ci sunan Dijama wato Khadija. Aka yi mata takwara, tsananin farin ciki da hakan ta ji daɗi karar da Yarima da Fatima suka yi mata, kuma ta gode musu. Bayan wata 5 da haihuwar Mimi wato Dija ma ƙarama, ita ma Dija ma Allah ya bata nata rabon. Murna a wajen wannan family ɗin ba a magana. Tuni labari ya isa ko ina cewar Dija ma na ɗauke da ciki. Kowa ya yi farin ciki da wannan labari. Ana ta shirye-shiryen bikin Kausar da Afnan da Maryam da Faiza da Fauziya. Duk da ta haifi ‘yarta mace, na ita ma ta roƙi Yarima ya sa wa ‘yar Fatima suke kiranta da Nuhu. Zaman lafiya da kwanciyar hankali ne ya wanzu a cikin wannan masarautar, inda duk wata Fatima sai ta kai wa gidan marayu taimako. Ta duba su ta tallafa rayuwar yaran da ke cikin wannan gidan, wanda ya zame mata gidan tarihi. To masu saurare, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu. Kuskuren da yake ciki Allah ya yafe mana. Sannan ina mai muku albishir da zan kawo muku sabon littafinmu mai taken Wata Munaƙisar Sai Mata, mallakar Aisha Kul, wato marubuciyar gaba da gabanta da kuma aƙidata. Ku saurare ma sabon littafinmu. Mun gode, mun gode,